Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na ƙwallon ƙafa a wannan gidan TV tamu na The Sardauna TV. A yau muna tafe muku da labarai, manya-manyan labaran da suke faruwa a satin da ya gabata da kuma satin da muke ciki akan sha'anin ƙwallon ƙafa. Sai ku biyo ni, ni Malama Maryam Sani, domin jin waɗannan labarai. Kar ku manta, shirin ƙwallon ƙafa shirin ne da ya saba kawo muku tattaunawa da hira da jama'a da kuma labarai akan ƙwallon ƙafa. Ku ci gaba da bibiyan wannan tasha a dukkan kafofin sada zumunta na zamani. Mun gode. Sakago ko kuma in ce gini Erling Haaland ya ci gaba da zirawa Manchester City ƙwallaye, inda har ya kawo su teburin tarihi na gasar Premier. Manchester City ta kama ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Liverpool a yawan hat-trick, inda suke da 42. Sai masu biye musu baya Arsenal masu 41, Manchester United 36, Chelsea 30. Manchester City ce ta mamaye wasan da suka yi da Ipswich Town, inda suka nuna gogewa da ƙwarewa. Duk da cewa an daka Ipswich Town da ci 4-1, amma ta iya bakin ƙoƙarinta. Wasan ya nuna bambancin ƙarfi tsakanin mai riƙe da kambun wasan Premier da kuma sabon shigowa. Nasarar da City ta samu ya ƙarfafa matsayinta a matsayin mai fafutukar kare kambunta. A gumurzun da aka tafka, Brighton ta samu nasara akan Manchester United da ci 2-1. Danny Welbeck ne ya fara zira ƙwallo a raga wa Brighton a minti na 32, wanda ya zama ƙwallonsa na 100 a gasar Premier. Manchester United ne ta rama ƙwallo a minti na 60 da fara wasa ta hannun Amad Diallo. Brighton ta samu nasara ne a minti 5 na ƙarin lokaci ta hannun Joao Pedro. Wannan shine nasara ta biyu da Brighton ta samu a bana, kuma nasara ta uku a wasa huɗu da suka kara da Manchester United. Manchester United ta sha kashi karo na shida kenan a mintunan ƙarshe a wasan Premier tun 2022-23. Shafa mata man gyaɗa, wato Ilkay Gundogan, ya bar Manchester City zuwa Barcelona, sa'annan ya dawo Manchester City a 2024. Bayan zuwansa a 2016, ya kuma jagoranci nasarar Manchester City a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai a 2023. Kwangilar Ilkay Gundogan ta ƙare a ƙarshen kakan wasa 2022-2023. Duk da tayin sabon kwantiragi da City ta yi masa, amma ya zaɓi komawa Barcelona a kyauta, inda ya cika burin da ya daɗe yana yi na buga wasa wa ƙungiyar. Gundogan ya shafe kakar wasa ɗaya a Barcelona, inda ya buga wasanni 51 ya zira ƙwallaye biyar. Duk da haka, a zaman da ya yi ya fuskanci rashin kwanciyar hankali da rashin gamsuwa da kuma rashin tabbas a nan gaba. A watan Agusta na 2024 ya koma Manchester City a kyauta. An dai samu martani daban-daban daga magoya baya, inda wasu na sukan dawowansa, wasu na sukan tafiyarsa. A lokacin da yake taka leda a Barcelona, Gundogan ya samu nasarar kafa sabon tarihi na samar da damar zura ƙwallaye wa Barcelona a wasar La Liga har sau 97, wanda ya zarta tarihin da Xavi ke riƙe da ita tun kakar wasan 2009-2010. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa tilo mai riƙe da kambun Premier League na zinare, wato Arsenal, ta lalasa Aston Villa da ci 2-0 a Villa Park a ranar 24 ga wannan, wanda hakan ya ƙara tsawaita tafiyarta a wasan Premier League ba tare da an doke ta ba. A zagayen farko, ƙungiyoyin biyu sun yi wasa da damammakin da suka samu, amma Arsenal ta yi amfani da damarta a zagaye na. Trossard ne ya zira ƙwallo a raga jim kaɗan bayan da aka dawo daga hutun rabin lokaci, kuma Thomas Partey ya ƙara ƙwallo ɗaya a raga. Bugu da ƙari, alfaharin 'yan Najeriya wato Bukayo Saka ya samu nasara karo na 100 a wasan Premier League da ƙananan shekarunsa yadda ke da shekara 22. Bugu da ƙari, wannan mataki ya sanya Saka ya zama ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru na uku da ya nasara 100 bayan Wayne Rooney da Fabregas. Nasarar Saka ta zo ne a wasa 172 idan aka kwatanta da na Phil Foden mai wasa 127. Duk da ƙarancin shekarunsa, da yiwuwar Saka ya kalubalanci Ryan Giggs wanda yake da 407. Fitaccen atakan nan na Ingila kuma jigo a Leicester City, wato Jamie Vardy, wanda ya taho daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fleetwood Town a shekarar 2012, ya kuma taimaka wa Leicester City ta tsallako zuwa gasar Premier. Ya kuma taka rawar gani a wasan Premier, inda ya taimaka wa Leicester City suka lashe gasar a 2015-2016 tare da kafa tarihin zira ƙwallaye a wasanni a jere har sau 11. Sadaukarwa da kuma gudumawa na Vardy Ta sanya shi ya zama mutum ƙaunatacce a zukatan mutanen Leicester City. Abin da nake so na faɗa dai shine, a yanzu haka Jamie Vardy ya fi kowa hatsari a attackers na wasan Premier, inda shi kaɗai ne idan ya shot 100 aƙalla za a samu ƙwallo 22 sun shiga zare. Rashin zuciya ta tabbata a gasar La Liga wanda aka buga a ranar 24 ga watan Agusta, wato tsakanin Getafe da Rayo Vallecano aka yi draw 0-0. Duka ƙungiyoyin sun samu dama, amma kowannensu bai iya zira ƙwallo a raga ba. Abin mamaki a wannan wasa shine karon farko a gasar La Liga tun 2003-2004 da aka kawo ƙarshen wasa ba tare da ƙwallo ta nufi raga ko sau ɗaya ba. A wasan da aka fafata na gasar La Liga a ranar 23 ga watan Agusta, Villarreal ta samu nasara akan Sevilla da ci 2-1. Villarreal ta samu nasarar saka ƙwallo ne ta hannun Arnaut Danjuma a minti 2. Sevilla ta rama ƙwallonta a dab da za a tafi hutun rabin lokaci. Dodi Luke A wasansu na ranar 14 ga watan Agusta, Barcelona ba sani ba sabo ta lalata Athletic Club da ci 2-1. Matashin ɗan takarar Ballon d'Or ɗin nan, wato Lamine Yamal, ne ya fara zira ƙwallo a minti na 24 kacal. Sannan Oihan Sancet ya zira ƙwallo wa Athletic Club a minti na 42. Lewandowski ne ya ƙara zira ƙwallo wa Barcelona a minti na 74 da fara wasa. Wannan ce nasara ta biyu da Barcelona ta samu a kakar wasa ta bana, yayin da Athletic Club ta sha kashi na farko. Yanzu dai Barcelona ta samu nasara a wasanni uku cikin wasanni huɗu da ta yi a Athletic Club. Hakan na nuna cewa fa Lamine Yamal ba ƙaramin tashi yake yi ba. Domin idan ka duba abin da Turawa suke kira da goal contribution, Mathys Tel ne kawai yake gaban Lamine Yamal a matasan 'yan wasan da suke ƙasa da shekaru 20. Chelsea ta samu nasara akan Wolves da ci 6-2, wanda wannan ne kasance nasarar ta farko a kakar wasa ta bana. Wasan ta samu bajinta daga Noni Madueke da ya yi hat-trick tare da kwallaye daga Nicolas Jackson da Cole Palmer da kuma Joao Felix. Duk da ƙoƙarin da Wolves ta yi na zira ƙwallo biyu, Chelsea ta yi nasara a zagaye na biyu a gasar. Basiran sabon coach, wato Enzo Maresca, sun yi amfani, wanda hakan ya jawo Chelsea canza wasarta. Matashin da ya fi kowane matashi iya ƙwallo yanzu haka a Ingila, wato Cole Palmer, ya haskaka yayin da ya zira ƙwallo kuma ya taimaka aka zira har sau uku. Real Madrid ta samu nasara akan Real Valladolid da ci 3-0 a gasar La Liga na bana a filin wasa na Santiago Bernabeu a ranar 25 ga watan Agusta. Wato jajirtaccen mayakin nan Valverde shine fara zira ƙwallo a minti na 76 a bugun free. Sai kuma wakilin ma Afirka, wato Ibrahim Diaz, shine ya zira ƙwallo a minti na 81 da fara wasa. Matashin ɗan ƙasan Brazil ɗin nan, wato Endrick, ya tashi wasan a ƙwallonsa na farko inda ya zira ƙwallo a minti na 90. Duk da cewa Kylian Mbappe ya buga wasan, amma an rufe shi kirif. Wannan nasarar ta nuna cewa Real Madrid za ta iya kare kambunta. Ku ci gaba da bibiyar mu a dukkan kafofin sada zumunta na zamani. Mun gode, sai mun haɗa a wata sati.